Yau ranar 30 ga watan Satumba na shekarar 2025, shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya kai wata ziyara aiki a ƙasar Mali, inda ya samu kyakkyawan tarbe daga takwaransa na ƙasar Mali, General Assimi Goïta. Wannan ziyara dai ziyara ce wadda ya kai ta abota da gudanar da wani aiki a ƙasar Mali, inda ya samu kyakkyawan tarbe daga al'ummar ƙasar Nijar da ke zaune a ƙasar Mali, inda suka yi delegation suka zo suka tarbi shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani. Wannan tarba da shugaban ƙasar ya gani ya yi matuƙar farin ciki, inda ya ce bai yi tunanin zai samu wannan tarba ba, tunda wannan ziyara sun kawo ta ne kai tsaye, wanda mutane da dama ma ba su san zai kai wannan ziyara ba, sai kawai aka gan shi. Amma duk da haka mutanen da suke ƙasar Mali sun samu labarin cewa shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani zai shigo ƙasar Mali, suka yi tarba ta musamman, inda ya ji daɗin wannan tarba yadda kuke gani a cikin wa'annan fotuna. Kuma shugaban ƙasar Mali ma ya tarbi General Abdurrahman Tchiani tarba ta girmamawa, inda daga nan ne suka wuce inda za su ganawa. Shugaban ƙasar Nijar General Abdurrahman Tchiani jirgin shi ya sabka a ƙasar Mali da misalin ƙarfe 11 na wannan rana da muke ciki. In kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon, al'ummar ƙasar Nijar, manyansu da yara ƙanana da tsofaffi, sun kai ziyara har filin jirgi domin tarban shugaban ƙasar Nijar General Abdurrahman Tchiani akan wannan ziyara aiki da ya kai a ƙasar Mali, inda za su gana da shugaban ƙasar Mali Assimi Goïta. Kuma mu ce tuni ma sun gana da shugaban ƙasar. Ana sa ran dai nan da wani ɗan lokaci za a tattauna dangane da abin da ya kai wannan ziyara tsakanin ƙasashen biyu. Shin me kuke fatan wannan shugaban ƙasan zai tattauna da takwaransa na ƙasar Mali? Don ku ci gaba da bibiyan mu a wannan channel ta Nijar Labari TV, za mu kawo muku cikakken labari akan wannan ziyara da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya kai ma takwaransa na ƙasar Mali General Assimi Goïta. Don haka yanzu ma ba za mu bar ku haka ba, sai ku saurari wannan jawabi na prefen garin Abalak.
Munan ga cikin azumi ai ga gini andir, ga shi can sarki yana da mairie tana da kowa tana da. Yadda zone pastorale ta ce babu gini ko ginin laka babu. Abinda an ka sani ga zone pastorale, ka zo ka zamana ka yi kiwon, kana so ya gaba, ka naɗe a hectare ɗinka kai gaba. Yau a gwada mai abinda ka naɗuwa na ai gaba, a gwada min nan cikin na abinda ka naɗuwa ai gaba. To jama'a, kuna zamne tare da jama'a, an yi shekaru da shekaru makwabtanku ne. In yalla wata camuka ta kama ka, wannan da ka kyama shi zai zakkuwa ta yi da kai, Allah shi cece ka, shi cece ka. Amma za ka zo ka yi mishi kiri da muzu. Eh? Da mun ka taho daga nan ba hurin kiwo babu ba, amma da gangan mutane su sa bisa su cikin noman mutane. Wani duk wanda ka riƙa noma ai ya sani, ya sa abin da an raɗaɗin cikin raɗaɗin da a cikin noma. Amma ka zo da gangan shi bisa bisa ce ba ta da hankalin ta san wanga accawa ko wanga abinci, abin da bisa ubangijinta wanda adda ita kenan. Ka sako ma mutane da gangan bisa cikin gonaki don ta ci ta yi mai, ka kai Abalak ka saida, ka sauda da daraja, ka sa kuɗi cikin aljihu. Kuma ga abin da izalu zulatin ta ci kenan. Mutum kai makanka kiyamar lele, kai da kanka da kanka. Wani a ce a gashi a an yi haka zone pastorale ce, wane in zone pastorale kai ka ci da wanda ba wanga ba, wanda ba makiyayi ba. Makiyayi na ci da wani, manomi na ci da makiyayi. Kowa ba shi ya zaɓi sana'ar da ka shirin ci da shi ba. Eh, ai kowa shi ya zaɓi sana'ar da za ta ci da shi. To wannan abin da aka yi, kanku da kanku ne za ku yi ma adalci. A matsayin mu nan ga na CNSP kenan, kamar mun yi tumƙa ne mai yin ɓannar da gangan yayi. Sarki sun yi abu, abin da ya huce ya riga ya wuce. Abin da za a yi tsakanin mai gona da mai dabba su gyara kansu. Mai babu ai an yi shi a Abalak, sarki yana nan, ade na nan. Ni yi taro, ni wakilce shi a Abalak, ni ce duka kamar in cikin département ɗin Abalak da inda damana ta fara babu bisa cikin karkara, babu bisa cikin gona, ba wurin kiwo babu. Mutane su sha abin su kai inda babu gona, su kai inda babu kona. Abin da ya huce ya riga ya huce. Amma a nan ga gaba, a nan ga gaba, sarki babu ɓanna.
Ka ce kai mutum ɓanna da gangan babu. In mutum na so ya rubuta ma Tchiani, akwai wani shegen préfet ya dame mu, muna son mu saki dukiyar mu ya hana mu. In mutum na so ina bashi numéro Tchiani, ya kire shi ya rubuta mishi. Ya kire shi ya rubuta mishi. Ya kire shi, kai, ku zamna. Ordre. Ku zamna. Kai. Intimez-les de.